Jihar Kano da ma wanda suke 'yan wannan ƙaramar hukuma da 'yan wannan gari na Kwankwaso, wanda suka zo wannan guri da ma wanda suke gani daga gida. Kai kaɗai ne za ka amfana, ko matarka ce za ta amfana kawai, ko iyalanka waɗanda suke ‘ya'ya. Shi ne ma ya sa a maimakon a zauna a yi ta hira, a yi ta kaɗe-kaɗe, a yi ta waƙe-waƙe, a yi ta shan abubuwa, muka ga ya dace mu zo mu sa wannan ɗamba na wannan alheri. A shekarar 1992 na yi wata tafiya wadda wani abokin aiki na ya gayyace ni, wato Chief Whip, ya zama mai, ya kuke cewa da 'yan majalisa, mai bulala, wanda shi mutumin Ogun State ne. Ya gayyace ni in je garin makarantar da i a lokacin ta shekara 100. Amma babban abin sha'awa shine ya kai ni wani gida a wannan ƙauye nasu. Gidan nan yana da babban fili, ya sa kaji, ya sa abubuwa iri-iri, ya yi gida mai kyau, kuma ya yi kamfani na manja a tsallaken titi. Wannan abu ya bani sha'awa. Saboda haka ina dawowa da na zo nan gida na gaya wa mai gari cewar ina da sha'awar samun fili mai girma a ƙofar garin nan. Na ma zaga dai na zaɓi gun da nake so. Nan gaba hanya ce, bayan nan hanya ce, ko ina dai gurin da na ga yayi min kama da wancan guri. Saboda haka a wannan lokaci ba ni da ko da taƙi guda a gurin nan. Amma da yake Allah ya sa ina da gonaki da yawa a cikin garin nan da kewayen garin nan. Na ce to kowa yake da gona a nan ya je zaɓi gonar da ta yi masa daidai, kuma zan sai gurin. Ya sa mutane a gurguje nan da nan na samu wannan guri. Ba na mantawa da kaina na je Ashaka na so siminti tirela guda bakwai. Ka kewaye wannan guri. Wannan gini na gabana ɗin nan mai shan kurin can. Dama a nan shine hedikwatar siyasa a wannan sashi. A can muke zama mai tsare-tsare na zaɓuɓɓuka da kuma za a tafiya da harkar jam'iyya a wancan lokaci. Da tafiya ta tafiya, na gane cewar zamana kuma zai yi wahala a wannan gari, saboda mun je mun ga yadda birnin Kano take, mun je mun gano Abuja, mun ga ma da wurare da yawa. Muka ce to maganin mayu gara mu kakare sa. Saboda haka sai na fara tunanin me za a yi. Shine muka yi gine-gine yayin da muka zo 1999, mai ɗaki na ita ce take yin kiwon kaji a nan. Da muka koma Abuja muka dawo za mu fara, bayan mun gyaggyara guri a Januwari sai muka samu matsala ta rashin tsaro, wanda muka dakatar da wannan tsari. Amma da tafiya ta tafiya, wanda muna so dai wannan guri ya zama mai amfani ga mutan garin nan da wannan ƙaramar hukuma da ma jiha gabaki ɗaya. Wannan shi ne ya sa muka tunani ya zo na cewar mu zo mu fara wannan makaranta, ko makarantar ta zama makarantar mata, saboda kun ji bayanai daban-daban na cewar idan ka koyar da ɗa namiji ba mamaki shi kaɗai ka koyar, amma in ka koyar da mace fa ka koyar da al'umma, wanda kuma mu al'ummar nan muke son mu tabbatar mun koyar da ita ta samu daraja, jama'a sun samu rayuwa mai kyau. Wannan shine ya sa muka yi tunani kuma muka kai wa shawarwari su kansu waɗanda suke ba da approval na irin wannan makarantu, waɗansu da yawa shawarwari mun ba su na tabbatar da cewar an ma buɗe wannan sashi an ƙyale mutane sun tafi da irin wannan makarantu a wannan ƙasa tamu. Wannan makaranta kana iya cewa ita ce ta farko ba ma a arewa ba, irin ta a Najeriya gabaki ɗaya. Saboda haka muna godiya ga Allah. A halin yanzu An fara sai da fom, har ma wasu an yi jarabawa ta fari. Haka tsarin irin wannan makarantu suke. Wanda yake za ka ce ka buɗe su cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ka samu wasu kuɗi masu yawa da sauransu ba. Kuma makaranta ce wacce take kayan ta yake da tsada, kuma makaranta ce wacce take albashin ma'aikatanta yake da tsada, wanda da yawa mutane ba sa da sha'awa sosai, musamman wanda suke son su samu kuɗi su ci riba cikin ƙanƙanin lokaci. Ina kira ga al'umma, musamman masu hali, su ci gaba da shiga cikin harkar ilimi, suna taimakawa, suna ba da gudunmawa domin jama'a su samu aikin yi, domin jama'anmu su sami ilimi. Ina so a nan da gode wa dukkanin wanda suka taimaka wajen harkar gine-gine, wajen harkar aikace-aikace da gyara wannan guri ya zama inda yake kama haka ɗin nan. Ko muna gode wa shi consultant da ya tsaya ya tsare-tsare, a Kabir Mahmud, ga Alhaji Balaraba Gaya wanda ya tsaya shi ma ya aiki, ga shi kansa provost da ya bayani, da sauran ma'aikata waɗanda suka zo, wanda suke yarda Allah mun zaɓo ma'aikata nagartattu waɗanda suke kowa yana ji da su, ba a jihar nan ba, amma ƙasar nan gabaki ɗaya, domin mu sami yara nagartattu. Kuma inda muka zo da tsari, za mu sa zamananci ƙwarai da gaske, yadda yake yaran da suka fita a nan za su zama gogaggu, za su zama mutane waɗanda suke za su tafi su yi aiki cikin nasara, su yi aiki cikin biyayya, kuma cikin inganta dukkanin wani mara lafiya da ya je same su a guraren ayyukansu. Za mu ɗauki matakai na musamman domin tabbatar da cewar ɗalibin da ya gama nan ko ta gama nan za ta zama abar misali a wannan jiha da ma ƙasa gabaki ɗaya. A nan nake godewa shi kansa provost a kowace rijistara wanda ya ba mu dama cikin lokaci muka kammala wannan aiki, kuma ya ba da approval, da shi da dukkanin mutanen da suka yi ta zuwa wannan guri wajen dubawa, wato Alhaji Umar Faruk wanda ke shine rijistara na Nursing Council na Najeriya gabaki ɗaya. A nan ina godewa musamman waɗanda suka rubuta wannan littafi. Wannan littafi wanda aka rubuta cikin Turanci, wato Kwankwasiyya in Nigeria's Political Development, The Philosophy, Trends and Benefits, wanda shi professor wanda kuka gani ya jawabi a nan, Sharif Gali Ibrahim, wanda shi ya rubuta, wanda kuma Umar Gambaya Haya, wanda shi ne ɗauki nauyin rubuta wannan littafi. Kuma wannan littafi yana nan za a ci gaba da sayar da shi, za mu tura shi jami'o'i da manyan makarantu da dukkanin wuraren da muke ganin ya kamata su koyi wasu abubuwa. Ka koya a rubuce ko a kunnenka ya fi ka tsaya sai ka ce kai za ka ƙirƙiro. Ƙirƙirowa tana da wahala ƙwarai da gaske, ba duk ne zai iya ƙirƙirowa. Wani kuma kurakurai wannan su wa'anda suka yi, in ka karanta kai ba sai ka sake wannan kuskure ba. Wani kuskuren mai sauƙi ne, wani kuskuren kuma tsada ne da shi. Wani in kai wani tuntuɓen ka faɗi, to kuma shikenan sai dai a shafa a tashi a baku. Wannan yana da kyau mutane su samu dama, musamman wanda za su iya karantawa da Turanci, su tabbatar da cewar sun same shi, sun karanta shi yadda za su gane yadda Kwankwasiyya take tafiya. Da yawa mutane wanda ma suke Kwankwasiyya ba su ma gane ba. Waɗansu suna zaton sa jan hula kurum shine Kwankwasiyya. Amma jan Kwankwasiyya ta wuce wannan. Kwankwasiyya ya haɗa abubuwa da yawa, in ka soma ƙirgawa to sai mutum ma ya gaji na faɗa. Musamman tana ƙunshe da abin da yake ya shafi daraja. In aka ce mutum mai daraja, kun ji sani, ba sai an faɗa ba. Duk mutumin da yake mai daraja, in dai aka ce kana da daraja, akwai abubuwa 1001 ma a kai wanda wasu suke yi kai ba za ka yi ba marasa kyau. Haka kuma duk abin da yake mai kyau na daraja, kai shi ya kamata ka yi.
Ko a gwamnati ko a wajen gwamnati, ko kana siyasa ko baka siyasa, ko ɗan kasuwa ne kai ko ma'aikacin gwamnati, kowane sashi na rayuwa kake, in ɗan Kwankwasiyya ne kai, mu a gurinmu ko shakka babu mutum ne kai mai daraja, wanda kuma duka aikace-aikacenka da abubuwan da kake yi dole sai sun nuna cewar kai ɗan Kwankwasiyya ne. Saboda haka a nan nake gode wa kowa, kuma a nan nake shiga cikin masu dukkan addu'a na makarantar nan ta samu nasara, da kuma yin addu'a Allah ya ci gaba da inganta harkar ilimi a wannan jiha da Najeriya gabaki ɗaya. Kuma nan nake godewa musamman wanda suka yi magana, musamman ita dokta da ta yi jawabi. Na samu farin ciki ƙwarai da gaske ganin matasa mata wanda in ba dan watakila tsarin da muka fito da shi ba, Allah kaɗai ya san inda suke a halin yanzu. Mun ɗauki mata mutum 145 waɗanda muka tura su su je su kayo karatun likita, wanda tana ɗaya daga ciki. Dama 200 ne, ragowar su ne wanda muka sa maza, wanda su alhamdulillah duk sun gama sun dawo. Amma abin bakin ciki shine har yanzu da su da nasu da sauran mutane da muka tura ƙasashen duniya da ma wanda suka yi a gida, har yanzu suna nan a gida, ba a gwamnati ba ta yi tsari wanda za ta ɗauke su ta sasa asibitoci ta taimaka wa mutane a wannan jiha ba. Amma dai kamar inda muka gaya musu tun kafin su tafi, harkar ilimi ba zuwa za ka yi ka dawo ka ce sai an ɗauke ka a local government ko jiha ko ƙasa ba, kai ma ka yi waɗansu abubuwa. Kuma irin wannan su ne muke buɗe irin wannan damammaki. Inda provost ya faɗa, watakila ba dan an buɗe wannan makarantar ba, watakila da ya ritaya kenan ya tafi gida, yanzu yana nan da rana yana falon ƙasa, da daddare da yake yana da bene yana ɗaki a daga cikin su wanda suka ritaya. Kullum abin da ake ƙoƙari shine a buɗe dama al'umma su sami yanayi wanda za su taimaka kansu. Akwai mutane da yawa miliyoyi daga cikinsu har a nan garin wanda suke son su tafi su yi aiki ma babu aiki. Ga mai gari yanzu na Kwankwaso, lokacin muna gwamnati mota mota shi ma kansa bai san iyakarsa ba, kullum kwanan duniya yake tasar su suke shiga birni aiki, ko Kwankwasiya ko Amana ko Bandirawo ko Zawaci ko ɗansu gurare ko makarantu da muke yi. Amma yanzu ina tambaye su ina matasan mu, zan sai suna nan tasha a zaune. Tun suna tunani mai kyau, waɗansu ma su dinga tunanin ko sigarin nan daɗi ne da ita ne, ko wannan ganyen nan da ake hurawa ni ma garan taɓa ji, kamun ka ankara abubuwa sun lalace. Irin wannan abubuwa abubuwa ne wanda suke suna da mahimmanci, wanda Allah ya sa suke neman gwamnati ko wanda suka samu gwamnati su gane yadda ake inganta tattalin arzikin ƙasa irin na zamani, inda mutane za su samu aikin yi, inda mutane za su gane cewa su ma suna da daraja. Wanda bai da aikin yi, ba ma wani abin da ake magana a kai ba, ko naira 300 ma ce ko sai kana da hanyar samun ta ma har za ka je ka ci abinci. 300 ne mota ake yi a ƙasa, an sai kana da aiki. Wani ka ce na ga 300, wani ne yanzu a cikin birni yake ganin naira 30 za ta shigo a aljihunka. In aka ce naira 30 kamar ba komai ba ce, bayan kuma naira 30 a cikin wannan garin namu babban kuɗi ne, har a cikin birni ma naira 30 ɗin bai da ita. Saboda haka mutane da yawa ba su ma gane ya ake ciki ba, wanda ya kamata shugabanni su daɗa fahimta yadda yake za a saita mutane, musamman matasa, su samu aiki. Kusan kowa mutane da yawa da na sani suna da damar su yi wani abu da za su taimaka wa kansu kuma su taimaka wa al'umma, al'umma ta kyau ta daɗi yadda yake kowa zai yi rayuwa mai kyau. Na gode jama'a, assalamu alaikum.